Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga yadda ake rijista da wannan sabon mining app ɗin mai suna Ari Wallet. Yanzu haka aka fara shi, ana kan testnet, wato ba a fara mainnet ba. Za ku gani gashi nan a testnet. So da na sa maka link ɗin, sai ka taɓa link ɗin, sai ya shigar da kai cikin Play Store. So za ka ga application ɗin kamar haka, bar na searching ɗinsa ku gani. Amma kai idan na ajiye maka link ɗin a ƙasan bidiyon nan, in ka taɓa shi kawai za ka ga ya kai ka direct wajen application ɗin, kawai inda za ka taɓa wajen install ko download. So kun ga yadda sunansa yake nan, gashi nan Ari Wallet. So za ku ga ya ma rubuta mun update da yake jiya na yi downloading ɗinsa, so bari na yi updating ɗinsa. So gashi nan yana updating, in ya gama updating sai mu shiga kai tsaye mu fara bayani a kansa. Gashi nan ya gama, na ɗan tsaye da bidiyon ne sai da na bari ya gama sannan na buɗe. So yanzu kun gani installing ne kawai ya rage, gashi nan ya fara installing. Gashi nan ya gama, na taɓa open, gashi nan za ku ga ya buɗe. So wannan shine wato wannan sabon mining da aka fara jiya, gashi nan Ari Wallet testnet. Za ku ga akan testnet ake, in aka gama testnet sannan ake tafiya mainnet. Kawai sai ka taɓa wajen testnet ɗin. In ya kawo ka nan gurin, ga guri nan da aka rubuta sign up a ƙasa, tunda baka da register, so nan za ka taɓa wajen sign up. So ka taɓa wajen sign up zai kawo ka wannan fuska, sai ka taɓa wani guri da aka rubuta agree all. Gashi nan akwai terms and condition ɗinsu da kuma agree to collect abubuwan su. Kawai sai ka ticking akan wajen agree to all ɗin, sai ka dawo ƙasa sai ka taɓa next. In ka taɓa next zai kawo ka nan gurin. So a nan aikin yake. So a nan za ka sa email ɗinka a waje na farko, a nan kuma sai ka sako ka sa password ɗinka a nan. So yadda ake fasa password ɗin, dole sai ka sa special character, sannan ka sa alphabet babba a farko ko kuma a tsakiya ko dai a ina ne, sannan ka sa number, sannan ka sa special character, sai ka ƙara maimaita abin da ka sa a nan. Nan kuma sai ka sa referral code. In baka sa referral code ba, ba za su baka bonus ba. Suna ba da bonus na guda 50 za su baka idan ka sa referral code. Idan baka sa ba, ba za su baka ba. To akwai referral code ɗina a ƙasa, sai ka kwafe shi sai ka sa, to za su baka guda 50 in ka fara. In baka sa ba kuma ba za su baka ba. So bari mu shigar da bayanai. Gashi nan na sa email, na sa password. So za ku ga an sa email verification. To yanzu zan taɓa gurin email verification ɗin nan, za su tura mana code a email. Gashi nan sai mu taɓa OK. Gashi nan na taɓa OK. So again sun ƙara kamu wani verifying na code. So bari mu sa wannan code ɗin mu yi verifying. So za ku ga gashi nan, ina ga Z ne ko Z ita ce a farko, sai W, ok, V W, sai W again, sai M. So ina ga shi kenan ko? Ok, akwai wata a can ƙarshe, ina ga kamar F ce, ga ta nan na sa ta. So gashi nan zan taɓa OK. So gashi nan yayi kenan, sun ce sun tura mun code a email. To yanzu bari na je email na ɗauko wannan code ɗin sai na sa shi a nan gurin. Gashi nan na yi minimizing, na to cikin email, gashi nan Arichain, za ku ga sun turo min. Gashi nan zan kwafi code ɗin. Gashi nan na yi copy na code ɗin nan, zan dawo, gashi nan zan sa shi inda aka rubuta paste code ɗin nan. Gashi nan na yi pasting, sai in dawo ƙasa kawai sai na taɓa next. So da ka taɓa next, sai nan gurin zaka ga sun rubuta maka wato akwai private key da suke bayarwa. So wannan shine private key ɗinka wanda zaka kwafe shi. In ka kwafe shi sai ka je ka adana shi, saboda shine kamar password ɗinka. So zaka ga wani alamar littafi, sai ka taɓa wajen kwafi sai ka kwafe shi. In ka kwafa sai ka je ka yi saving ɗinsa wani guri mai kyau, sai kuma ka dawo sai ka taɓa next a ƙarshe, OK. Kana taɓawa za ka ga ya kaka nan. Gashi nan har sun sa mana check in. Gashi nan na taɓa check in ɗin. Akwai daily check in, akwai abubuwa da ake yi a cikinsa. So gashi nan bari mu fara da daily check in ɗin. Gashi nan na taɓa. So wannan shine ainihin fuska ta cikin application ɗin, wanda za ku ga yanzu muna da coins ɗinsu guda 60, akwai 50 da suke bayarwa, sannan kuma akwai 10 da muka yi na wannan daily check in ɗin, shine ya zama guda 60. Za ku ga gashi a nan gurin. So sai abubuwa da ake yi a ciki, kamar irin su abubuwa da irin na su Xenea ne da na wannan. So in muka shiga nan gurin shine wajen menu. A wajen menu zaka ga akwai wato wallet address ɗinka da zaka kwafa. Tun yanzu ana yin transaction na testnet, zaka iya tura mutum coins ɗin, shi ma zai iya turo maka, saboda testnet ne ana yi ana gwaggwadawa. Sannan akwai wajen asset, akwai wajen send, akwai wajen address book, akwai wajen explorer inda zaka shiga ka ga wajen wato scan ɗinsu, sai wajen white paper, duk wani bayanansu a white paper zaka iya gani, sai term and condition, sai kuma nan wajen daily quiz da suke sawa da kuma daily check in. Mun yi daily check in ɗazu da muka shigo, yanzu kuma za mu taɓa wajen daily quiz ɗin nan. So akwai daily quiz wanda za mu rinƙa sa muku amsar a group insha Allah kullum.
So na yau dai gashi nan, wannan A ɗin ita ce amsa. Gashi nan zan taɓa check in. Gashi nan na taɓa wajen check in ɗin nan, gashi nan ya sa mun correct. So zan taɓa OK. So shikenan, mun riga mun gama wato daily check in da kuma daily quiz. Za ku ga coins ɗin mu har ya tafi guda 70. So haka ake yin wato registration da kuma yadda ake activities a cikin shi wannan wato sabon mining ɗin na application. So idan mutum yana da sha'awa, yana da ra'ayi, sai ya sauri ya rijista, saboda jiya jiyan nan aka fara shi. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu ci moriyarsa, saboda yanzu mining ɗin ya zama sai dai addu'a. So amma ana nan, ana nan, watar insha Allahu za a dace. Allah ya sa mu ci amfaninsa.